Wannan aya ita ce ƙarshen abin da ya shafi kaman suratul Rum da muke yau mun yi khatamar ta ko. Kar mu manta, a farkon ta sanda za mu fara, Imamu Ja'far Sadiq ne ya ba mu bara, bari in faɗa da sunan mu na yan wago a gardawa, ya ba mu bara na wannan surori guda biyu. Yace idan ka karanta wannan sura ita kaɗai, za a baka adadin ladan a mala'ikun da Allah ya halitta na sararin samaniya da na ƙasa, linkin su 10. Za a baka hasana 10, adadin yawan mala'ikun da Allah ya halitta sama da ƙasa, adadin yawan su, wanda a halittun Allah su suka komai yawa mala'iku. To aka ce za a baka hasana 10 kuma adadin yawan mala'iku. Sannan za a maka replacing ɗin abin da ka rasa baya na kurakurai da muka yi na ibadu da sallolinmu da muka yi, waɗanda suke duk da kuma shekaru da kai baya baka karantawa, za a bai ma gurbi kamar kullum ka karanta ta. La ilaha illallah Muhammadu nan muka karanta Imamu Jafar Sadiq ga. Sannan kuma ya ƙara faɗa, ya ce kuma sannan in ƙara baku wata bara, in ji Imamu Jafar Sadiq. Shi ba fa haka ya faɗa ba, kawai ne ya ce uban waye ce ya ce bara yake badawa, wanda ake ka ɗaura yan tsubbu, to ba tsubbun ba an ji shikenan. Bari ya ƙara ba mu wani falala ta suratul Rum. Ya ce da Rum da suratu ta bayan da muka wuce, An Kabuti, ya ce duk wanda ya karanta sa ranar 23 ga watan Ramadana, Imamu Ja'far Sadi ya ce ya rantse da Allah wannan dan aljanna ne. Duk wanda ya iya, in dai ka je yanzu ka auna kai dan aljanna ne, ka saita 23 ga wannan watan, in dai ka iya karanta suratul Ankabut da wannan surar da muka gama, suratul Rum, a dare na 23, ranar 23 ga watan Ramadana, Imamu Ja'far Sadi ya ce ya rantse da Allah kai dan aljanna ne. Ya rantse da Allah. Ka san yanzu wani in ya ji wannan ko yana nan zai bi dare ya ce bari ya ci da buguzan wannan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To idan ka ci buri kana sabo kana so wai ka yi ka buri bubi ko, to idan kaga Allah ya jarabe ka da bacci ka kasa, ka tashi kai ta kuka. Saboda me yake gwadawa? Akwai matsala. In ko har ka ci buri wannan abin daga imami ne, ka ce kai kuma sai ka yi, wai yana ne jagab ɗin nan da zunubi. To in har Allah ya taimake ka kai, to in ji Imamu Ja'far Sadi ya ce kai dan aljanna ne. Kuma ya rantsuwa, kuma ya ce wallahi baya nadama akan rantsuwar da ya yi, kuma baya ɗar kan cewa Allah zai zarge shi me yasa ya rantse da abu alhalin bai san ko haka ba ne ko ba haka ba ne. Kun lura? Ya rantse ya ce bai zai kan fara rantsuwa ba, kuma bai ji ɗar ko Allah zai ma wani kallo ba ya yi rantsuwa alhalin wai ko bai sani ba. A an lura? To kaga wannan falala kan ya mu dage mu tara daren 23 ko ka mutum ma zai wayo da 21 ta sai ka fara. To alhamdulillah, kaga in aka ce ka shafa watan gaba ɗaya duk kai kaga laya lau ruwa ta sha, balle ma ranar da zo ka kasa. In ko ka ji wannan rana ta zo an jarabe ka da wani abu da ya hana ka, in dai ba wai rashin lafiya ba ce kai tsaye daga Allah, rashin lafiya ce wadda ta hana ka kai, to wannan kuma amma replacement shi kuma za a yi ma duk mumini na Allah da ya saba. Yanzu kai da kace kullun kake yi ɗin nan, in abin ranar ta zo ka kasa yi, mala'ika zai ce to ga rana mai falala Ubangiji bakin nuna kuma ga can rashin lafiya ta bai ma san halin da yake ciki, sai Allah ya ce rubuta masa yayi, a inda lafiyar salau zai yi, definitely zai yi. Eh, ce to rubuta masa. Niyyatul mu'mini khairun min amali. To dada alal aqalla jama'a, Allah ya ba mu dama, kuma an yi ka amanta da mu a do'i yawwa, ko a fuka kai ku ebe mu a dan makala malam baki tunda kullun kake yi, to sai a ebe mu a fuka-fukai insha Allah. Allah ta'ala ya dafa wa Said, ya ƙara masa nasara da lafiya, ya taimake shi akan maƙiyansa da mabiyansa, alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah za mu gangara zuwa yau ranar hidaya ce da ya take ita.